أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 21 ga watan 11, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 4 ga watan 8 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 40 a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Siratin Rasul na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. A yau da taimakon Allah ta'ala za mu tashi ne akan ghazwatu Banil Mustaliq. Ghazwatu Banil Mustaliq. Malam ya ce wa ghaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Banil Mustaliq min Khuza'ata fi Sha'ban min as-sanati as-sadisati, wa qila kanat fi Sha'ban sanat 5, والأول أصح وهو قول ابن إسحاق وغيره. واستعمل على المدينة أبا ذر الغفاري رضي الله عنه، وقيل نميلة ابن عبد الله الليثي، فأغار عليهم وهم غارون على ماء لهم يسمى المريسية، وهو من ناحية قديد إلى الساحل، فقتل من قتل منهم وسبى النساء والذرية. وكان شعار المسلمين يومئذ أمت أمت. وكان من السبي جويرية بنت الحارث ابن أبي ضرار ملك بني المصطلق، وقعت في سهم ثابت بن قيس ابن شماس فكاتبها، فعدى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وتزوجها، فصارت أم المؤمنين. فأعتق المسلمون بسبب ذلك 100 بيت من بني المصطلق قد أسلموا. وفي مرجئه صلى الله عليه وسلم قال الخبيب عبد الله بن أبي، قال الخبيث عبد الله بن أبي بن سلول: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، يؤرض برسول الله صلى الله عليه وسلم. فبلغها زيد بن أرقم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجاء عبد الله بن أبي معتذرا ويحلف ما قال، فسكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أنزل الله عز وجل تصديق زيد بن أرقم في سورة المنافقين. Malam ya ce yaƙin Banil Mustaliq. To su wane ne Banil Mustaliq? Banil Mustaliq wasu ƙabila ne daga Khuza'a, shi yasa ya ce min Khuza'a. Al-Mustaliq ɗin sunan kakansu ne, kamar babban gida ne da zuri'a da yawa sai a ce 'ya'yan wani, a rinka faɗan sunan kakansu shahararre wanda an san shi. So al-Mustaliq ɗin sunan kakan su wannan ƙabila ɗin ne ko jama'ar. Asalin sunansa Juzaima ibn Sa'ad ibn Amr ibn Rabi'a ibn Harisa ibn Amr ibn Amir, Ma'u Shams, Ma'u Sama ake cewa.
To kenan yanzu mun gane Banil Mustaliq sunan kakansu ne aka danganta su da shi. Ita Khuza'a ɗin malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ƙabila ce Adnaniya, wasu kuma suka ce a ƙabila ce Qahtaniya Yamaniya. Amma dai da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa ƙabila ce Qahtaniya Yamaniya, ma'ana mutanen Yaman ne. Malamai sun yi saɓani yaushe aka yi wannan yaƙin, don shi ma a nan Ibn Kasir zai kawo yaushe aka yi wannan yaƙi ɗin. Akwai maganganu kamar haka. Wasu sun ce a shekara ta 6 aka yi wannan yaƙin bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Maghazi Ibn Ishaq, Allah ya masa rahama, ya faɗa, da kuma Khalifa Ibn Khayyat da Ibn Jarir Tabari da su Ibn Hazm, Allah ya musu rahama, da Ibn Abdul Barr An-Namari da Abil Arabi, Ibn al-Arabi da Ibn al-Asir, haddasa Ibn Khaldun. Dukkansu sun tafi akan shekara ta 6 bayan hijirar Annabi aka yi wannan yaƙi. Ku riƙe wannan dan za mu tattauna a kansu a gabaya. Suka ce a watan Sha'aban ne shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi, watan Sha'aban. Wasu kuma suka ce a'a, a watan Sha'aban ne amma a shekara ta 4, watan Sha'aban shekara ta 4. Wannan shine ra'ayin Al-Mas'udi da Ibn al-Arabi al-Maliki ba Maliki. Wasu kuma suka tafi akan cewa a watan Sha'aban ne amma a shekara ta 5. Kenan dai an yi ittifaki a watan Sha'aban akai. Sha'aban kafin Ramadan kenan. Wasu sun ce shekara ta 6, wasu sun ce shekara ta 4, wasu sun ce shekara ta 5. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan shekara ta 5 ne. Cikinsu akwai Musa bin Uqba, akwai Ibn Sa'ad, akwai Ibn Qutayba, akwai Al-Baladhiri, akwai Al-Zahabi, akwai Ibn Al-Qayyim, akwai Ibn Hajar Al-Asqalani da Ibn Kathir da muke karanta littafinsa yanzu. Cikin malaman hadisi akwai Al-Hadari, Hadari Bak ake ce da shi, akwai Ghazali, akwai Buti, akwai Abu Shahba da sauransu. Da yawa daga cikin malamai suna rinjayar da cewa a shekara ta 5 aka yi wannan yaƙi. Wannan shine ra'ayin malaman sira da maghazi, kamar yadda da yawa daga cikinsu a cikin littafansu na sira sun yi bayanin ghazwatu Bani al-Mustaliq a shekara ta 5 aka yi shi. Sannan kuma a shekara ta 4 wasu malaman suka ce cikin dalilan da suke rinjayar da shekara ta 5 ne, suka ce a watan Sha'aban shekara ta 4 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ne aka yi ghazwatu Badr al-Maw'id, ghazwatu Badr al-Maw'id. To kenan Banil Mustaliq dole ya zama a wani shekarar ne ba wannan shekarar ba. Abin da yake ƙarfafa cewa shekara ta 5 ne, akwai Sa'ad bin Mu'az a cikin wannan yaƙi ɗin. To kuma ambatansa ya zo a cikin hadisul ifk. Za mu zo mu yi magana akan hadisul ifk, hadisin nan da mai tsawo da aka yi magana akan sharri dangane da Nana Aisha, munafukai suka yada cewa ta yi zina, Allah kiyaye. Kuma wannan ya zo ne suka ce fi a aqabi ghazwat Bani Mustaliq, daidai lokacin wato yaƙin Bani Mustaliq. Haka Imam Bukhari ya faɗa, ya ce faqama Sa'ad bin Mu'az al-Ansari Ya ce ya Rasulullahi ana a'ziruka minhu, kamar yadda za mu zo mu karanta. A nan gurin abin da nake son masu lura da shi shine wannan yana nuna mana muhimmancin kula da tarihi da gane lokacin da abu kaza ya faru. Yanzu waɗannan sahabbai ne, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sun zama malamai, sun karantar da almajiransu tabi'ai, tabi'ai, tabi'ina. An zo rubuta tarihin nan an yi ta samun saɓani, wasu ce a shekara ta 5 aka yi, wasu ce a shekara ta 6, wasu ce a shekara ta 4. Waɗannan suna kula da tarihin abubuwa da suke faruwa kenan aka samu saɓani a cikin maganganun nan. To ina ga mu da yau tarihi bai dame mu ba, kula da tarihi. Ɗan abu kaɗan za a yi shi mai muhimmanci ko a ƙasarka ko a gidanka ko a kasuwarka ko a waye ɗinka, sai ka kasa tuna lokacin da aka yi abu. Yaushe aka yi kaza, sai mutum ya kasa riƙewa saboda ba ma kula da shi. Yanzu misali ɗaya za mu duba, duba dai 'ya'yanmu da muke haifansu guda kaza, inda za a ritsa ka a ajiye ka a ce ɗanka wane ranar yaushe aka haife shi a wace shekara, wallahi in ba su abu sai ka nemi taimakon uwarsa. Gashi ɗanka ne kai masa ragon suna a gabanka aka an maka murna, an yi watakila walima, an yi kaza, amma wallahi ba ka iya riƙewa. Wannan guda ɗaya kenan, ballantana biyu, ballantana uku. ‘Ya'yanmu da muke haifa sai dai a ce ai wani yanzu ya kai shekara kaza, amma ba lallai ba ne a iya gane ranar da aka haife shi ko lokacin da watan da aka haife shi. Wataƙila da Ramadan aka haife shi amma mun manta, wataƙila sallar layya aka haife shi amma mun manta, wataƙila lokacin da aka haife shi a ranar aka yi zaɓen shugaban ƙasa wani, mun manta. To ana samun ɗaiɗaiku daga cikin mata suna iya riƙewa, sai dai mutum ya koma date of birth ya duba takardar haihuwan yaron ya gane yaushe aka haife shi. To kai kanka ma tukunna ƙarewa, kai kanka ka faɗi ranar da aka haife ka, a watan da aka haife ka, iya adadin shekarunka. Sai dai mutum ya takhmin haka ya ce ai na kai shekara kaza, sai dai in ya duba takardar haihuwa. Takardar haihuwa da wani lokaci ma ba akan daidai ake yin ta ba, kawai kintata ake a faɗa. To haka yan waƙa'i wasu abubuwa da suke faruwa sai kaga ba ma iya wato riƙe lokacin da abubuwan suke faruwa. Yan ƙananan abubuwa na kusa-kusa, yanzu misali ai an yi gobara a ɗaya daga cikin kasuwannin nan, kasuwar Sabon Gari ko? Yawwa, kaga bai daɗe ba. To yanzu za a tambaye ka a wani wata ne, kaga abu ne da ya girgiza ƙasar nan gaba ɗaya, wataƙila ma kana cikin wanda ya girgiza. A wane wata aka yi gobarar kuma a wace rana ce? Wataƙila ka iya ɗan daurewa ka ce ai shekarar 2000 kaza ne, inda bai daɗe ba. Wataƙila ai an je an yi ta'addanci a kasuwa cikin kasuwannin nan na Yobe, aka je aka kakkashe masu sayan shanu, aka hahharbe shanu, aka sa wuta, aka kwashe wasu aka tafi da su. Abinda aka yi ta yaɗa, aka yi ta bugawa a jarida. Yaushe ne ne aka yi? Yaushe ne ne aka yi? Sai ga ba za ka yi tunawa ba. Ba don komai ba saboda ba ma mai da hankali ga tarihi. Wani abu mai muhimmanci sai ka ga ya faru. Ai an tada bom a masallacin sarki. A wace shekara ne, a wani wata ne? Kowa dai zai iya riƙe ranar Juma'a ne tunda an zo sallah ne. To amma yaushe ne ne? Wani wata ne? Wallahi sai an sha wahala. Ai sarkin Kano Ado Bayero ya rasu. To wace shekara ne ko a wane wata ne? Sai ga bara a iya tuna ba.
Ga sunan dai abubuwa na tarihi. To wannan yana nuna mana mu rinƙa rubutu. Komi ya faru ka rinƙa ɗan rubutawa. Zai yi amfani matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma ba daɗi a gida mutum ɗanka ya zo ya tambaye ka ya ce baba an ce an yi kaza an yi kaza yaushe ne ne? Ce wallahi ni ma na manta. Je ka tambayi mahaifiyarka. Ba ka riƙewa. Abin da muke iya riƙewa kawai lissafin kuɗin da ke cikin aljihunmu da wanda muke da shi a cikin account. Shi kan wannan kullum ana bibiya. Abu na biyu, me dalilin yin wannan yaƙin na Banil Mustalik? Malamai suna faɗa cewa ita wannan ƙabilar ta Banil Mustalik ta himmatu don ta taimaki Ƙuraishawa, ta tallafa wa Ƙuraishawa ba don komai ba don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun yi tarayya da su a lokacin yaƙin Uhud don a yi faɗa da musulmi. Suna cikin waɗanda aka gayyato aka yi ta faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gaba ce bata ƙare ba, ana ta yi bayan an yi Uhud ɗin ba. Abu na biyu shine wannan ƙabila ta yi ƙarfi ta tare wata hanya daga cikin hanyoyi da ake zuwa Makka. Kamar yadda ana iya samun wasu ƙabilu ko wasu kafirai su je su kafa base a wata hanya da musulmi suke yawan wucewa, su kafa gari. Idan wani abu ya tashi su tsare hanya su yi ta kashe mutane. To wannan shi ma yana daga cikin hikima ta rayuwa. Idan kuna zaune a ƙasa ko a gari, ku rinƙa lura da su waye akan hanya, waɗanne ƙabilu ne, waɗanne jama'a ce akan hanya, abokanan gaba ne ko masoya ne. Dan in kuka bar abokanan gabanku suka kafa wani gari a wata hanya suka yi ƙarfi, daga su sai ya su, to kuma hanyar babbar hanya ce ana wucewa, to wata rana za su yi muku ta'adin da ba kwa tsammani. Wannan shine rafkanuwar da ta samu musulmi a Najeriya, musamman a arewa. Gashi su suke dominating ɗin arewa, ma'ana su ne suke da rinjaye a arewa, amma sun bar kafirai maƙiya Allah masu faɗa da musulunci da musulmai, wanda ba sa son Hausa Fulani, sun yi ƙarfi a wasu garurrukan, a wasu hanyoyin da duk ranar da wani abu ya faru in suka datse hanya, to ba wanda ya sai wuce. Sai su yi ta kashe na kashewa, su yi ta yanka na yankawa, su yi ta ƙone na ƙonewa, wadda kamar kwana-kwanan nan ma ya faru a rikicin da aka yi da ƙabilar Birom a jihar Filato. Aka yi ta bin hanya ana ta kashe mutane. Mutum ya taho da iyalinsa da 'ya'yansa, zai je wani gari, zai je hutu, zai je weekend, kawai a kwantar da shi, a yanka shi a gaban matarsa, a yanka matar, a kashe 'ya'yan, a ƙone motar, a zuba su a ciki a ƙone su. Duk an yi a ƙasar nan bila adadin. Akwai waɗanda motocin haya ne, manya-manyan motoci, kawai shikenan sun zama toka da su da mutanen ciki duk gaba ɗaya. Duk wannan abu duk bai wuce wata ɗaya ba. Kuma ba abin da aka yi, an kashe banza. Haka daman Najeriya take, in an kashe ka, an kashe banza, ba abin da za a yi. Har sai da ta kai ga ana ta buga waya ana turawa a WhatsApp, jama'a dan Allah a haƙura da bin hanyar Filato zuwa Abuja, bin hanyar Filato zuwa Gombe, bin hanyar Filato zuwa kaza, a daina bin wannan hanyar saboda suna ta kashe mutane. Kuma hakan suka yi ta yi. Waye ya san iya adadin gawawwakin da suka kashe? Allahu a'lam. Ba wata hukuma ko wata gwamnatin da za ta bi kadu akan wannan. Allah ya sauke. To su ma waɗannan mutane, wannan ƙabilar, sai suka zo suka hana musulmi zuwa Makka, ko suka hana hanyar kasuwanci ta wuce zuwa Makka. Sai manzo Allah ya ga cewa ba za a bar su ba, dole a je a gyara hanya, a kawar da su, a samar da maslaha ga musulmi. Kuma suka yi ta tara makamai da kayan fada za su je su yaƙi manzon Allah kawai a sirrance ba a sani ba, sai manzon Allah ya samu labari.
Shugabansu shine Al-Haris ibn Abi Dirar, shine yake tara jama'ar kuma shine yake jagorantarsu. Da Allah da ya ji labari ya ce to saboda waɗannan abubuwa guda uku to za a fita. Ya je ya gamu da su a wani ruwa, wani ruwa ne kamar wani kogi da ake ce da shi Muraisiya, Muraisiya ta wajen wani guri da ake ce da shi Qudayd. To nan ne aka je aka yi ta fafatawa. Shine nan bari mu ji mai Imam Ibn Kathir ya ce, wa gaza sallallahu alaihi wa sallama Banil Mustaliq min Khuza'ata fi Sha'ban min as-sanati as-sadisati. Ya yaƙi wannan ƙabila daga wato ƙabilar Khuza'a a shekara ta 6. Wasu ya ce wasu sun ce a Sha'ban a shekara ta 5. Yace wal awwalu asahu wa huwa qawlu ibn Ishaq. A nan gurin ya rinjayar da ra'ayin shekara ta 6. Sannan da za a tafi yaƙin, waye annabi ya bari wakilinsa a Madina? Shine Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari shine Jundub bin Junada, wannan sahabi, babban sahabi kuma jarumi wanda yake da, ba ni sunan shi, yake da ra'ayi akan abin da ya shafi ajiye kuɗi. Shi bai yadda ya kwana da ko naira ɗaya aljihunsa ba, duk abin da ya samu a ranar zai hallakar da shi. Ya ce yana jin tsoron kada Allah ya tashe shi cikin allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Masu tara zinari da azurfa, dukiya, kuɗi kenan, ba sa ciyarwa saboda Allah, a musu bishara da azaba mai raɗaɗi. A taƙaice dai, saboda tsauran ra'ayin Abu Zar al-Ghifari a cikin sahabbai, hijira ya fita ya tafi daji, a can ya mutu shi shi kaɗai. Sai labari aka kawo ya rasu cikin dabbobinsa, je ya kiwo, tatsi nono da abin nan, har Allah ya kawo masa mutuwa. Saboda shi yana ganin inda annabi ya bar duniya ya tafi, al'amura sun canja, kada a taɓa masa imaninsa. Allah ji kan Abu Zar al-Ghifari. Wasu suka ce a'a, sahabin nan ne Numaila ibn Abdullahi al-Laisi, shi aka sa ba Abu Zar ba, amma dai ra'ayi ne guda biyu. Annabi ya kai musu farmaki, su ma a lokacin suna wajen wani ruwa nasu da ake ce da shi al-Muraisiya. Fa aghara alaihim wa hum gharuna ala ma'in lahum yusamma al-Muraisi, a wajen Qudayd, bakin wani ruwa shine as-sahil. Aka kashe wanda aka kashe a cikinsu, sannan aka ribato ribatattun yaƙi da ƙananan yara da mata, shine az-zurriya. A lokacin musulmi shi'ar ɗinsu abin da suke ta maimaita amit amit, kalma ce ta nuna babu gudu babu ja da baya, sun yadda su mutu akan jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. To cikin waɗanda aka ribato ɗin akwai wata mata mai suna Juwairiya bintul Haris ibn Abi Dirar, sarkin Banil Mustaliq ɗin, ‘yar gidan sarkin Banil Mustaliq. Juwairiya bintul Haris ta faɗa hannun Sabit ibn Qais ibn Shammas, fakatabaha, ya ɗora mata kuɗi, ya ce ki je ki nemo kuɗi ki ‘yantar da kanki, shine mukataba. Fakatabaha, ta nemi kuɗi ta bayar, in ta ba da wannan kuɗin ta zama ‘yantacciyar ‘ya. Dama haka ake, in kana da bawa sai ka ce in ka biya 150,000 a shekaran nan to ka zama cikakken ɗa.
To ita ma wannan haka aka yi da aka same ta, mai gidanta kenan wanda ta faɗa hannunsa, ya ce ta je ta biya wannan kuɗi ta zama 'ya. To shine manzon Allah ya biya mata ya aure ta. Za mu zo mu yi bayanin yaya aka yi ya biya mata, me ya faru. Shine sai ta zama Ummul mu'minin. Ta dalilinta fa'ataqa almuslimuna bisababi dhalika mi'ata baitin min bani al-mustaliq wa qad aslamu. Annabi ya biya mata ya aure ta, ya yanta ta. Wannan yasa dukkan matan da aka da bayin da aka kamo na ƙabilarta, tunda 'yar ƙabilar ce, sahabbai suka ce a yaya za mu yi kuwa mu riƙe dangin matan annabi, dangin matar annabi a matsayin bayi, alhali annabi ya ‘yanta 'yar ƙabilar har ta zama matarsa, kuma duk ku tafi mun ‘yanta ku. Duk suka musulunta. Kaga hikima kenan ta annabi, ya aure ta kuma 'yar sarkin garin ce, da ya aure ta ya ‘yanta ta, sai sauran sahabbai suke ganin ai bai kamata su ci gaba da riƙe ‘yan uwan matar annabi a matsayin bayi ba, sai duk suka musulunta. Sannan kuma alhamdulillah aka yanta su. To a wannan yaƙin ne dai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana dawowa, sai wannan aduwillahi khabith, maƙiyin Allah, ƙazamin mutum, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, munafiki, shugaban munafikai, bai ji daɗi ba saboda an je yaƙi an ci nasara akan kafirai, ashe abin yana damunsa, amma kuma ina cikin musulmi. Ku ji wannan abun malam. Daman shi munafiki haka yake, yana da rigar ku, yana da hula irin taku, yana cikin ku, amma duk abin da za a samu na cin nasara to bai so, sai ya rugurguje shi, kuma sai ya bi hanyar da zai yi munafurci ya kawo ci baya a cikin tafiya. Duk wanda in musulunci ya ci gaba akan wani abu, ko musulmi suka samu nasara akan wani abu, yana jin ɓacin rai da damuwa, to ya je ya watsa kansa ruwa kafin ya fara ƙonewa. Alamar munafurci ne ka ji baka son addini yana ci gaba, amma a karya musulmi, a yi illa wa musulmi, sam baka damu ba, wannan akwai haɗari. Ka san wani yana munafurcin ma bai san yana yi ba, yana cikin tsundum ɗabi'unsa gaba ɗaya na munafukai ne, amma shi bai san da haka ba, saboda baya karatu, baya zama wajen karatu, baya saurara. Allah kiyaye mu. To shi wannan maƙiyin Allah shine yake cewa tab, ai kullu in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zu minha al-azal. Idan muka dawo Madina, masu ɗaukaka sai sun fidda ƙasƙantattu. Yana nufin manzon Allah da sahabbansa su ne ƙasƙantattu musulmi. Wai 'yan asalin Madina ƙarfafa, kafiran cikin Madina sai sun kori su annabi. Yu'arridu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana bijirar da zancen nan, yana nufin annabi ne, yana yi masa habaici. Ai bari dai mu koma, masu kaza masu ƙarfi za su yi maganin raunana, ma'ana musulmi masu rauni ne, annabi mai rauni ne. Ka duba fa ƴan uwana, wannan fa a tare da shi ake. Kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a sahun farko yake sallah a masallaci. Ranar Juma'a zai zo har bayani yake yana jama'a a bi annabi fa. Ƙwarai kuwa ce ku bi manzon Allah, ku bi shi. Amma wallahi in ya koma sai ya je ya samu kafirai ƴan uwansa a Madina ya ce ai na gama da su ai. Akwai mutanen da zaka suna da irin wannan ɗabi'ar. Yanzu zai zo ya shige ka. Ku rinƙa gane irin waɗannan abu, za su taimaka muku a rayuwa. Ka gane waye naka na gaskiya, waye dariya yake maka cikinsa wuta ne. I wallahi, ba wai sai akan addini ba, a rayuwa ma yau da gobe akwai wanda wallahi za ku haɗu shi yana ma dariya, ya ƙoƙari, ya himma, amma cikinsa wuta ce, baya son ka.
Dole ka fahimci wannan, bai kamata mutum ya rinka rayuwa da baya lissafi ba. Ko baka ɗauki mataki ba, a ranka ka san wane nawa ne, wane ba nawa ba ne. Yanzu wani ya zo a gaban ka kullum zai ta faɗin maganganu na alheri akan ka, kaza ya ce kaza ya ce kaza, amma in ya koma gefe kuma diga yake sa yana sare ka, ko a wajen aiki ko a kasuwa. Kuma kana iya samu hatta a cikin gidanka, hatta a cikin gidanka akwai wanda wallahi zaka ga ba sa yin ka a gidanka. Gashi dai gidan a ƙarƙashin ka yake, kai kake kula da shi, kake kaza. To haka rayuwa take. Idan mutum a gidansa ya samu matsala, to kaga ba mamaki in a waje ya samu. To amma shi daɗin ciwo idan ka san shi, kana da labarinsa, in ya same ka to bai fiye gigita ka sosai ba, daman ka san akwai kaza. To matsalar shine mutum ya zauna bai yi lissafi ba. In wani ya zo ya yanka masa wani abu duk sai ya tayar masa da hankali. Amma in ka sani sai ka ce ba komai, rayuwa ce, ba komai, rayuwa ce. Sau nawa za a je a haɗa kai da ɗanka a zo a kashe ka, a ci, a ɗebe kuɗinka, a raba da shi. Sau nawa za a haɗa kai da amininka wanda yake naka ne, a zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Duk inda ka ga aka yi ta'addanci wani ko aka yi masa, to an yi amfani da wani na kusa da shi. Duk inda aka shiga gidan wane aka masa ɓarna, to an yi amfani da ya maƙocinsa, ya abokinsa, ya wani da ya san shi. Haka ake yi. To dole ne mu rinka fahimtar wannan. Annabi labarin nan ya zo masa ya ce yanzu wannan mutumin shine yake faɗin wannan akan mu. Zaid bin Arqam shi ya ga annabi ya ce wallahi sai na ga manzon Allah. Har zaka ce wai za a fitar da wai masu ƙarfi za su fitar da ƙasƙantattu, kana nufin annabi ne ƙasƙantacce? La yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Sai Allah ya mai da martani ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun ko la yafqahun. Yace ai Allah shike da izza, Allah shike da izza, shike da ɗaukaka, manzon Allah shike da izza, shike da ɗaukaka. Amma munafukai su ne ba su sani ba ko ba su da fahimta. To ka duba wannan annabi kansa, manzon Allah kansa ya gamu da wannan. To ina ga kai, ina ga shi, ina ga wani. Ya ji labarin annabi, ya samu labarin munafurcin da ya wai sai ya zo yana ba da annabi hanzari, yana wallahi tallahi na rantse da Allah ni ban faɗa ba. To haka munafiki yake dama, zai iya rantse maka da komai. Haka munafiki yake. Kar ka yi tsammanin wai wannan rantsuwa billahi alazim la ilaha illa huwa, na rantse da Allah alqur'ani kaza, kai ne da kake da imani kake jin nauyin yin rantsuwar. Amma munafiki ai yadda kaga shan ruwa haka rantsuwar take akan shi. Kwanan nan ake ban labari wani mutum ya je yanka wata tsiya, aka zo ana bincike, ana cewa waye waye, ya ce idan shi yayi wannan abun kada Allah ya bashi ikon tashi a nan. Kai yanzu in ya gaya ma wannan ya zaka yi da shi? Idan ni ne wannan abun Allah ya hana ni duk abin da nake so duniya da lahira. Wallahi haka ya buɗe baki ya faɗa. In fa ne yana faɗan wannan magana kowa ya shiru. Kuma bincike ya zo kuma shi ɗin shi ne. Shi ɗin shi ya yi abin, kuma dole ya zo ya tabbatar shi ya yi ɗin. Za ka yi ta rantsuwa amma akwai abin da zai zo facts ne, gaskiya ne. To alamar munafiki rantsuwa akan ƙarya. Ko yaronka ne ka fahimci yana da wannan ɗabi'ar, bini bini zai ce wallahi tallahi kaza, ka ce kai ba na son rantsuwa, ka faɗi magana kurum banda magana rantsuwa. Idan ya ginu akan wallahi tallahi ni ban yi kaza ba, ya tashi har ya girma, to duk yadda zai zo ya yanka abu mai sauƙi ne zai ce wallahi tallahi akan kaza din, kuma ƙarya yake. Kaga baka taimake shi ba. Rantsuwa ya zo yana yi, Da ya zo yana taran tsaron tsansa, da annabi ya san ɗabi'ar munafikai, fa sakata anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kawai annabi ya shiru, bai ce mai komai ba, bai ce eh na yadda ba, bai ce ban yadda ba, kawai ya banza da shi, ya gama rantsa-rantsansa a gaban annabi. Annabi da ya shiru, bai ce mai komai ba, tunda ya san munafiki ne. Sahabbai ai sun gaya masu, suka ce yaya za a yi a bar munafukai suna cikin mu kuma an gane su, ba za a kakkashe su ba? Ya ce a a a a, hatta la yuqal, kar a zo a rinka cewa inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Makiya za su zo, tunda ana ganin mu tare muna sallah a masallaci guda, muna tafiya yaƙi, muna kaza, za a je a yi ta yaɗa a ce ai yanzu Muhammadu ya dawo ma yana kashe sahabbansa. Wannan abin da ya faru jama'a shine dalilin saukan suratul munafiqun. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kaji dan Allah da ayat ta zo. Idan munafikai suka zo wajenka sai su ce mu mun shaida cewa kai ɗin nan manzon Allah ne. Nashhadu innaka la rasulullah. Nashhadu mun shaida ko, sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ai ko su faɗa ko ba su faɗa ba, ai Allah ya san kai cewa kai manzansa ne. Sai sake dawowa sai ce wallahu yashhadu. To su kuma a gaya musu cewa Allah ya shaida cewa innal munafiqina lakadibun. Munafikai maƙaryata ne. Malam, duk inda ka ga munafiki maƙaryata ne, maƙaryaci ne. Haka Qur'ani ya ce innal munafiqina humul kadibun. Lalle munafikai maƙaryata ne. In dai wani yana munafurci, to daman dalilin yin munafurcin ƙarya. Yanzu zai iya yanka ƙarya don ya biya buƙatarsa. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ga shegiyar rantsuwa, Allah ce sun riƙi rantsuwarsu garkuwa ne don su toshe hanyar Allah, su yi ta rantsewa akan ƙarya. Junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Haka Allah ya ta bayani, ya ta bayani har ƙarshen sura nan duka akan wannan dalili. Za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala. Yanzu bari mu ji tafsilin abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayin da ya ji labarin waɗannan mutane sun shirya suna ta yin tanadi na kayan faɗa, za su je su yaƙe shi bayan wancan tsayar fa da suka yi, tsare musulmi da suke yi, tsare hanya da suke yi, da ƙarfi da suka samu da tara makamai. To shine annabi ya tura wani mutum da ake ce da shi Buraidata ibn al-Husasi al-Aslami, ya ce ka je ka jiyo mana labarinsu, shin wannan abin da ake faɗa ɗin gaskiya ne, yaya suke yanzu? Ka je ka dubo su. Leƙen asiri kenan. Leƙen asiri a musulunci ya halatta. Duk lokacin da aka ce wane ba kwa shiri da shi, abokin gabanka ne, faɗa yake da kai, to ka rinƙa lura da motsinsa, shige da ficensa, don kada ya zo ya maka illar da baka shirya ba. Wannan ba laifi ba ne. Ai jiya an ga wane ya zo ya wuce ta ƙofar gidan nan, kuma kai ka san ba kwa shiri da shi. Ƙarfe nawa ya zo wucewa kaza? To da ya zo ina ya je ne? Ai an ga ya tsaya a ƙofar gidan nan, shi da wani ya zo yana ga wannan. To ka bi ka bincika, ka binciki labarinsa, me ya haɗa shi da wane, me ya kawo wane, ya aka yi kaza. Duk lokacin da aka ga mugu yana zuwa wuri, to sai a bi shi. Yanzu akwai ai yaran da aka sani ɓarayi ne, sanannun ɓarayi ne a unguwan nan, suna zuwa mana nan masallacin, ana ɗauke-ɗauke. Muka gano su sai aka yi same su, aka yi musu magana, aka ce to ku daina zuwa nan, ku daina zuwa, in ba haka ba kuma za ku gamu da tashin hankali. Ku tsare mutuncin ku yi nesa. Saboda za su zo a haɗa baki da su su saci mashin, su saci takalman mutane, a haɗa baki da su a saci mota, a haɗa waye.
Suka ɗauke ƙafa kuma aka samu sauƙin abu. Amma da za ka zuba ido kana ganin maƙiyinka yana tare da kai, ba za ka yi magana ba, ba za ka ɗau mataki ba. Wani an ce ɓarawo ne, kana ganin sai yana zirga-zirga a wajen motarka, shikenan sai kai shiru ka ce ai ba komai, Allah zai kiyaye. A'a, magana za ka ce ina fa kallon ka kana zuwa gurin nan, ka daina zuwa nan, dan wani abu ya biyo baya kai zan kama. Haka ake yi. Irin wannan zama wai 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 a ai to ai al'amura ne kaza kaza, mutane sai a hankali. A'a, duk abin da zai cutar da kai kada ka yi shiru, ka bi hanyar da za ka bi ka tsare kanka da mutuncin kanka. Wannan addini ne kuma wannan mutunci ne. Neman labari kuma akan abin da za ka kare kanka yana da kyau. Yanzu misalin an ce mana za a kawo mana, za a zo a yi mana ɓarna, ai ana tsammanin su wane ne za su yi ɓarna. Ba laifi ba ne sai mu tura inda su wane suke mu ji yaya haka ne, yaya suke, yaya kame kamen su, eh ai an ga take taken suna shirin za su zo su yi ɓarna, sai mu kare kanmu. Haka ake yi. Shine manzo Allah ya je a nemo labari a bincika yaya. Ya tafi wannan mutumi mai hikima Buraida ibn Husayb ko Hasib al-Aslami, da ya je sai ya je musu da wata fuskar cewa shi ya zo ne ma ya taimaka musu. Ya je musu tunda ba zai yi shiga cikin su kai tsaye ba, ya je ne da taimaka musu. Da ya je kuma Allah da hikimarsa sai ya gane gashi dai suna nan suna shiri suna kimtsin za su zo su yi faɗa da annabin. Ya maza maza ya dawo wurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, maganar da ake faɗa mutanen nan lalle suna shirin faɗa da kai. Ranar Litinin a watan Sha'ban shekara ta 5 a wani ra'ayi cikin ra'ayikan malamai, manzo Allah ya fita daga Madina ya samu mutum 700 cikin sahabbai mayaka 700. Haka ya zo a cikin tarihul Islam. Ya ce to a zo a tafi. Ya samu kuma waɗanda suke kan doki suka iya faɗa akan doki mutum 30. Ya ce mu tafi Banil Mustaliq kafin su zo mana gwanda mu je musu. Ba hikima ba ne ka bari a zo a ritsa ka a gida, gwanda ka fita daga gidan ka tari wanda zai zo ya tare kan ka tare shi a hanya, shine hikima. Gobara in ta zo ba cewa za ka yi bari sai ta zo gidana in ta fara ci in kashe ta ba, a'a, tun tana gidan maƙocinka sai ka je ka taimaka masa a kashe ta kar ta zo gidanka. Ai ana shirin za a cutar da kai, to kafin a cutar da kai din je ka kai ƙoƙari ka datse hanyar. Ina fatan muna fahimta. Annabi ya tura ya ce su tafi, suka tafi gaba ɗaya. Ya san cewa su waɗannan kafirai sun yi tarayya da sauran kafirai wajen yaƙarsa a yaƙin Uhud, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fahimci cewa suna haɗa kayan faɗa don su yi faɗa da shi. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai musu farmaki, ya tarar da su suna wani ruwa, wannan ruwan nasu na Muraisiya, kawai ya kai musu farmaki. Suna can bakin ruwan da dabbobinsu da waye da waye da sauransu, suna shayar da dabbobinsu ruwa, ana ta harka. Kawai sai dai suka ji an kai musu farmaki, kawo kawo kibiyoyi sai gudu. Allah ya taimaka suna gafale kenan, ba su shirya ba, sun tara makamin a gida kafin su ɗebo makamin su zo su faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ritsa su sun tafi can bakin ruwa. Namun suna yin wannan taron su fita gaba ɗaya haka, ya je ritsa su, aka kakkashe na kashewa, masu gudu suka gudu, matansu kuma a cikin gari da 'ya'yansu duk aka bi aka je aka ribato su. To a ranar ne aka samu wannan Juwairiya bintul Haris ibn Abi Dirar. Wannan Juwairiya bintul Haris mata annabi ce. Zaka ji cikin matan manzon Allah akwai Juwairiya bintul Haris ibn Abi Dirar. To ita 'yar wannan Banil Mustaliq din ne. So a wannan yaƙin da aka je din ne aka samo ta. Shine har annabi ya aure ta, ta shiga cikin layin matan annabi.
To yaya abin ya faru? Manzo Allah an dawo ya rarraba bayi da aka kakkamo a wannan yaƙi. A cikinsu akwai wannan Juwairiya bintul Harith. Wannan mata ta zama albarka akan mutanenta. Kaga musulunci ko da fa tana cikin kafirci, da tana cikin masu faɗa da annabi, da iyayenta da ƴan uwanta da komai. Nana Aisha ta ruwaito take cewa abin da ya faru shine manzo Allah ya raba bayi na Bani Mustalik. Juwairiya ta faɗa hannun wani mutum mai suna Al-Harith, ay afwan, Sabit ibn Qais ibn Shammas ta faɗa hannunsa, ko kuma ɗan gidan baffansa. Shine aka ce ta je ta biya kuɗi ta ‘yanta kanta. Juwairiya bint al-Haris wato mace ce wacce ta kai matuƙa wajen kyau. Shi sa ita kanta Nana Aisha take cewa hulwatun mallaha. In Balarabe ce hulwa mallaha, ma'ana iyaka kyakkyawar mace ce, yar gidan sarki ce dama. Nana Aisha ta ce duk wanda iga wannan matar wallahi sai ya tsaya yayi wani tunani a zuciyarsa akan ta. Ba zai yi ba ne kawai ka ganta wannan matar baka ji wani abu a ranka ba, ba zai yi ba. Ta kuma a wancan lokacin kafira. To yanzu an ribato ta. Wallahi wannan mata akar makallahu ba a cikin rabon annabi take ba. Annabi ya ya bayar an raba, bai waiwaice ta ba. Bayan an sa ta a hannun wanda aka sa ta, sai ya ɗora mata kuɗi ya ce ki je ki aiki ki kawo kuɗi ki zama ya. Kawai sai ta ce kai bari ta je gurin manzon Allah mana sallallahu alaihi wa alihi sallama ta nemi taimakonsa, tunda ta ga mai taimako ne. An je an yaƙo su, an ɗebo danginta da 'yan uwanta, bari su je gidansa ta nemi taimako. Ta je ta samu annabi a dan ta nemi taimakonsa. Nana Aisha take cewa wallahi tun da na ga matan nan ta shigo gidan nan na ji ba daɗi, raina ya ɓaci. Na ce in ba sa aka yi ba wani abu sai ya biyo baya. Me ya kawo ta gidan nan? Ka duba mata, kaga mata ko? Aisha fa kenan. To sai haƙuri, haka suke, sai haƙuri. Kishi mai yaji. Ta ce wallahi ma huwa an ra'aituha ala babi hujrati fa karihtuha. Ina ganin ta sai na ga bana son ta. Saboda na san za ta yi min ta'addanci, za ta yi min illa. Ka duba fa. Ta ce ba na son ta. So kar ka ji mamaki dan mace ta ce wai ta tsani kishiyarta. Wannan mata annabi ce, a hannun annabi take. Amma me yasa ta ce ba ta son wannan baiwa Allah? Saboda ita tana ganin za ta shigo ta yi mata illa. Illa me illa su a wajensu kawai inda an auri mijinka an cuce ka. Haka suke faɗa. Yawa, mata ai babu illa irin wata ta zo ta auren maka miji. Ai babu maƙiya a duniya irin kishiya. Haka suke faɗa. Sai dai ku yi ta faɗa ku yi ku gama, aikin banza ne. Magana ku ba ta da ƙarfi. Ta ce kuma wallahi na ji a raina annabi yana ganinta, watakila ko da aka je yaƙin bai ganta ba ko kaza kaza, manzo Allah yana ganinta sai ya ga abin da na faɗa ɗin nan na cewa mutum sai ya ji wani abu a ransa. Sai ta shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni ne Juwairiya bintul Harith ibn Abi Dhirar, sayyidu qaumi. Babana shine shugaban wannan jama'a da aka je aka yaƙa. Ta ce wa qad asabani min albala ma lam yakhfa alaik. Bala'i ya same ni wanda bai buya gare ka ba, kai ka sani. Bala'in shine ina cikin wanda aka kamo ni cikin ribatattun yaƙi, kuma an raba ni na faɗa hannun Sabit ibn Qais ibn Shammas. To shine sai ya rubuta mun kuɗi ya ce in je in nemo in biya don in samu ‘yanci. Ji'ituka asta'inuka ala kitabati, na zo wurinka ina neman taimakonka akan wannan kuɗi da aka ɗora mun, aka ce na biya na zama ‘ya, ina neman agajinka.
Ta yi shiru. Sai manzo Allah yake ce da ita, to kina son wani abu wanda yafi wannan alheri? Ba wai a biya miki kuɗin ba, bayan biya miki kuɗin kina son abin da ya fi shi alheri? Ta ce meye wannan abin ko ya Rasulullah? Sai annabi ya ce da ita, aqdi anki kitabataki ko kitabaki wa atazawwajuki. Zan biya miki kuɗin, kin ga kin zama ya, sannan ba zan barki haka ba, zan kuma aure ki. Saboda ita a lokacin a tunaninta ai ba zai yi annabi ya aure ta ba, ta fito daga cikin kafirci, babanta ma shine shugaban kafiran, waye waye da sauran. Ita kawai ta zo neman taimako ne kawai dai a bata dai ta zama ya, dai ta zama samu yanci har Allah ya sa wani ya ganta ya aure ta. Tunda in dai ta biya wannan kuɗin ta fita daga hannun mai gidan nata. Ya ce sai in baki, sai in biya miki, sai in aure ki. Yanzu a nan gurin ina so ku lura da wani abu guda. Kaga take ta zo ta yi wannan maganar, take annabi ya gaya mata. Ya je ya tara matansa yana neman shawarar su? Ha? Ko ya je ya nemi izinin matarsa? Wai sai a ce wai za ka yi aure wai sai ka je wai matarka ta baka izini. Mata wannan zamanin za su baka izini ka yi aure? Ai bai nemi izini na ba, kawai sai dai ni je na to dan me zai nemi izinin ki? Ke kuma a me? Akan harkar dai zai aure a me? A me kike? Baki da yancin. Kar mutum ya nemi wani shugabancin da bashi da shi. Ka nemi wani ƙarfi da baka da shi. Waya ce ai ya dole ne sai ka nemi izinin ta in ta amince, sai ta amince? Wannan magana fa ina gaya muku abun tausayi, abun mamaki, wai har malamai, wasu malamai haka suke faɗa. Wai sai ka nemi izinin ta. To in ta ce ba za ka yi ba fa, Allah ya ce ka yi. Fanki huma ɗabala minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ba da izini, amma yanzu an ce sai ka je gurin matarka ta baka izini. Muna jiran mu ga wannan mata mai ba mata da za ta ba da izini mijinta ya ƙara mata aure. Ban ce babu ba, amma dai ba su yawa. In ku da haka ne, da matan nan duk suna kan titi. Tunda ba haramun yayi ba, ba laifi yayi ba, alheri ne. Matansa guda nawa a lokacin? A take suka yi magana, ya ce zan aure ki. Kuma hakan aka yi. Tuntunin wannan sunna dai in kaga zaka jarraba ta, bismillah. In kaga za ta jarraba, in kuma ba za ta yi ba ka je ka lallaba, Allah ya ba da sa'a. Dan a lallaba. Ku gane fikihun. Take ce mata kina son wani abu wanda yake mai alheri ne yafi wannan? Ta ce me? Yace sai in biya kuma in aure ki. Baya tunanin za a yi masa bore, kuma baya tunanin wancan ranta zai ɓaci saboda ya ƙara aure. Bai wannan. A yi haƙuri, na san wannan maganar mata ba za su ji daɗinta ba kuma ba sa son ta, ba za kuma su yadda da ita ba, amma dai haka take, ko da daɗi ko babu daɗi haka take, sai dai a yi haƙuri. Ta ce na'am ya Rasulallah, qad fa'altu, na yadda take. Manzo Allah ya ce to ga kuɗin, a je a biya. An biya, ta zama ya. Ya ce kuma shikenan a zo a yi aure. Sai labari ya fasuwa mutane, ai kaza kaza, mata ta dai ta yadawa, ta faɗa ce ai kaza ai kaza ai kaza, labari duk ya yaɗu. Ai manzon Allah ya auri Juwairiya bint al-Harith. Shikenan. To a nan in tambaye ku, kun ji an yi taron ɗaurin aure? Karatu fa muke yi. Kun ji an yi gayya an yi taro? To ya halatta mutum ya ɗaura aure ko bai tara mutane ba. Idan ka kira waliyi, waliyinta, waliyinka, ko kai ka zama waliyin kanka, ka je wajen waliyinta ya baka, a samu shaida mutum ɗaya biyu ya isa. Mutum uku lafiyayyu huɗu in sun ɗaura aure ya ɗauru tamau. Ko ba kashe kuɗin invitation ba, ko baka je kai ta gayyata a rediyo ba, ko baka yi ta kaza kaza ba. Ina ta faɗa ina maimaita a karatu, haka za mu yi ta faɗa ba a jin daɗi, saboda mun mai da ɗaurin auren nan ya zama abu na alfahari.
Alfahari, kashe kuɗi a invitation, wannan kuɗin watakila ya isa ya biya wa wani talaka kaza. A ta faɗa a rediyo, a tattoshe wa mutane hanya, a ta kashe kuɗi, a ta kaza, a ta kaza, a ta gayyato masu kaza, masu maiƙo. Wani ma da ya zo fitowa ma da ya taho har da escort aka rako shi. Kuma mutum ne local mutum, karka ɗauka wani ne na daban. Haka yanzu ake, in mutum ya kai ya burin ƙasa sai a taro 'yan sanda da mopol da waye-waye, za a taho ɗaurin aure kenan. An gama haɗuwa, ba zai zo da wuri ba, sai daga ƙarshe zai zo. An gama haɗuwa a rako shi a biyo shi, saboda kuɗi, miliyoyin kuɗi yake kashe akan dalilin ɗaurin aure kawai da fati. Ku sauƙaƙa wa kanku abin da Allah ya sauƙaƙa muku. Duk abin da ba dole ba ne ka yi shi a rayuwa, ka rinƙa duba maslaha. To amma wannan masifa ce da ta shafi kowa, duka kowa da kowa, sai wanda Allah ya kuɓutar. Gani yake in bai yi ba bai yi ba, dole sai ya nuna shi waye. A wannan ɗaurin auren ne zai nuna ni wane ne, ina da mutane. Mutane sai bayan ka mutu za a san kana da mutane, akram kallah. Ranar da ka mutu ka kwanta aka zo za a binne ka, to nan ne za a gane kana da mutane ko ba ka da shi. Ƙwarai da gaske. Ku yi haƙuri fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kurin ya aure ta. An gama. Sahabbai suna ji annabi ya aure Juwairiya, an aure Juwairiya. Suka ce to duk bayin da muka ɗauko ga baki ɗayansu duka mun yanta su, ba za mu taɓa riƙe dangin annabi, dangin matar annabi mu riƙe su a matsayin bayi ba, ba za mu taɓa yi ba, sam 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 ba za mu yi ba. Kawai aka yi ta yanta su, aka yi ta yanta su, aka yi ta yanta su. Yanzu ka duba ta dalilin auren nan da manzon Allah kurin yayi, dubi mutane nawa suka samu yanci, suka samu freedom. Kuma ƙabilun ƴan uwanta danginta a can suka yi ta musulunta kuma. An aure wance, an aure ta. Kaga annabi yake da hikima ta dabara. Bai kyamace ta cewa kafira ce, a'a, duk da ta musulunta, a'a, ai musulunta ta yi, ai yar gidan ma shugaban kafirai, babanta ma shugaban kafirai ne, wane ne wane ne, ya kyamace ta ba. Jiya mun karanta da ku a Khaibar, ga wannan yar Khaibar, Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab nan ba Yahude ne, babban ba Yahude a Khaibar, cikin masu fada da annabi. Shi ma aka zo aka ɗauko yarsa aka kama ta cikin ribatattun yaƙi, annabi ya aure ta. Haka ya muka daɗa karanta Abu Sufyan, Ramla binti Abi Sufyan, kaga yar gidan Abu Sufyan ne, mai fada ne da annabi, amma haka dukkan su kuma iyayen suna cikin kafirai, annabi ya aure su. So nan ɗabi'a da muke da shi, a'a ina kyamar ba zan aure ta ba, ai musulunta ta yi, ai kabila ce, ai wa a'a. Wannan ba addini ba ne. Duk mutumin da ya kalmar shahada ya ce la ilaha illallah, to ba a duba bayan abin da ya yi. Idan yanzu a zamani ne, a je a mata test, a gwada ta, ba ta da ciwo, ba ta da cuta, shikenan. A duba girman musuluncin, kada a ce ai yar arna ce, ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne. Duk da ɗabi'unmu ne haka, ɗan adam Allah ya shi yakan wani lokacin yakan aibanta ɗan uwansa akan wani laifi da yayi a da. Ita kawanta wannan Safiya bintu Huyay ibn Akhtab din, ai mun karanta da ku a gidanta wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai suka zo ana magana, suke aibanta ta. Ki da Allah gafara, wannan babanta ma ba Yahude ne. A gidan Annabi, yar gidan Yahudawa kurin. Ta yi ta kuka, yarinya ce karama ita kuma. Sabon aure ita kuma bata daɗe da yin aure ba, aka je yaƙi aka kashe mijinta a Khaibar, aka kamo ta. Sahabbai dan sun ga yanda take da halin da take ciki suka ce kai wannan a barwa Annabi ita. Aka barwa manzon Allah ya karɓa ya aure ta. Ta zo tana cewa ya Rasulullahi, ga matanka suna aibanta ni, wai babana ba Yahude. Sai ce ki je ki gaya musu duk cikin ku gaba ɗaya wace ce babanta annabi, babbanta annabi. Waye take da dangi asalinta annabawa ne? Ki je ki ce da su ke asalinki daga annaban Musa da Haruna ne. Babanki da annabinki ne, babanki da babbanki ne, Musa da Haruna. Duk cikin ku waye take da tsatson annabi? Ni annabawa biyu daga cikinsu na fito. Su waye? Musa da Harun. Waye faɗa? Sai annabi ne ya faɗa an gaya mu. Shiru!
Daga nan ba sake yankanta ba. Yasa kai ma nan gaba in an soki wata ka koya mata. Zai ka ce sun ce kaza, ki ce to ke kuma kaza kaza kaza. Amma kar ki ce ni na faɗa. To ai ba zai iya ba ne ba. Wai gwanda a bashi hanya, kar ya zo a yi masa illa. To Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya yafe mana. Insha Allah in mun sati mai zuwa za mu karanta hadisul ifki da kuma abinda wannan munafikin yayi, Abdullahi bin Ubay ibn Salul, bi idnillahi ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.